Darajata, daraja ce, darajata ita ce kimata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Baba, ina son magana da kai.
To, ina jin ki, wace magana ce?
Baba, don Allah, na daɗe ina son na zama jaruma, kuma ga shi na samu daman da zan zama, kuma ka ce baka yarda ba.
Yanzu ke Riyana, saboda Allah, har yanzu kina kan bakakki akan harkar wasan nan? Yanzu ke Riyana, saboda Allah da Annabi, yadda nake da martaba da mutunci, kowa na ganin daraja ta unguwan nan, a ce ki rasa aikin da zaki sai aikin drama, saboda Allah da Annabi? Eh, amma idan shi kika zaɓan makanki, shikenan, sai ki mai yiwuwa ko ki ɗauke ni ko ki zaɓi gidan wasa. Kin ji na gaya miki, dan ni ba zan taɓa amince miki akan ki je ki kama wasan kwaikwayo ba. A matsayin ke, ki duba irin martabar da nake da shi a garin nan da irin kuma darajar da ke kanki kina da shi, a ce ƴata kamar ki a ce kina gidan wasan kwaikwayo, saboda Allah ya ki mun kyauta min kenan? Eh, amma idan haka kika zaɓen ma kanki, shikenan, ko ki zaɓen ko ki zaɓi gidan wasan. In gaya miki, dan ba ni ba ke, tunda kin ce ke sai kin yi wasan kwaikwayon nan, to ki je ki ta yi. Kin ji na gaya miki gaskiya, dan ni ba zan taɓa amince miki ba a ce ki je gidan dama, a ce ƴata kamar ni, a ce ƴata tana gidan wasan kwaikwayo. Eh, duk ilimin da na baki da tarbiyyar da na baki, amma ya tashi mun a banza a wofi, to ba zai yiwu ba. Na gaya miki kenan. Haka ake yi. Yarinya kawai mun baki tarbiyya, amma a banza a wofi. Kina son ki zama mana da mutunci, ki ce wai ke wasan kwaikwayo za ki je ki, ga ayyuka nan da yawa ba ki je kin nema ba sai wasan kwaikwayo, to ba zai yiwu ba.
Baba, ya haƙuri, na maka alƙawarin cewa a duniyan gama ban da ma wanda ya kai ka, don kai ne uwana kuma kai ne babana, kuma alhalin kuma ka ce mun na zaɓe ka ko kuma wasan kwaikwayo, ai ba za a yi hakan ba. Amma da zaran dai ka bani dama na zama jaruma, wallahi ba zan yi abin da baka sa ni na yi ba, kuma zan maka biyayya tunda dai ka min tarbiyya mai kyau.
To yanzu ke kina ganin wasan kwaikwayon shine yafi zama alheri a wurinki? Eh? Shi kika ga cewan zaki iya yi? Eh? To shikenan. Kar ki damu, shi zan sa a yi mun bincike akan Kabiru. In na ji kan gaskiyar aikinsa da yake yi, to zan bari ki sani. Kin ji ko? Eh. Je ki kawai, ba da. A ce ka haifi ɗa, ka ba shi ilimi da tarbiyya, a ce yaro ya bujire maka, ya ce shi abin da yake so shi zai yi. Wannan zamani da Allah ya kawo mu, wannan wani irin zamani ne? Shikenan. In shi take so ta yi, Allah ya sa shi ne mafi zama alheri.
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
So ya har yanzu ba gama goge motan ba?
Saura kaɗan wai.
Okay. So abin da Allah ka yi sauri ka gama gogewa, saboda ina so zan aike ka wajen Umar, ka fahimta?
Okay.
Ka karɓo min waɗannan files ɗin da na bashi jiya.
Okay.
So da Allah. Ka daɗe da Allah.
Okay. Dama wai magaji ina son maɗayi ɗumi.
Okay.
Wai na ce ba za ka je gida ba?
Gida?
Eh.
Eh to ina so ni ma in je gida, amma ka san abubuwan sun yawa ne. Aiki ya ɗan yi min yawa yanzu.
Gashi aika sun ɗaya ma, kuma ga mutane kuma da suna zakkuwa kuma lokaci.
So kaka damu, zan je in Allah ya yarda. Amma ina so in dai na ɗan kammala waɗannan ayyukan da suke gabana, so in Allah ya yarda sai in sa ran da zan je.
Gaskiya. To tunda dai ya gani insha Allah za ka kai kusan shekara nawa ma, irin shekara 3 garin nan. Ya dace a ce ka je ka ga wani tsoha ko da kwana 2 kai sai ka dawo.
Wannan haka ne wallahi. So amma in ka kula ita ai tsohuwa ba ta da matsala tunda kusan kullum muna waya da ita, sannan kuma ina tura mata, ba kai nake ba ma kuɗin da kake turawa ba?
Haka ne.
Ehen, so wannan ba problem ba ne. Ka fahimta? Zan je in Alright.
Ok, bai da matsala.
So Allah ka so duka goge.
Ok, ya bai da matsala.
Masha Allah, thank you very much. Na gode sosai.
My cinematographer.
Allah, thank you very much. Na gode sosai. Na ji daɗin wannan abin. Yanzu the next thing ɗinka kai Malam Abdul.
Okay.
Shine za ka je ka canza kaya don za ka je wurin meeting. Kai Malam Ashiru, kai ma za ka je inda ya ce za ka je ka amso mai document ɗinsa. Masha Allah. Cut.
Alright. Okay. So, aga.
Oga.
Assalamu alaikum. Amin. Amin. Allah ya karɓa. Da fata ne kin muna addu'a.
Na yi addu'a. Na san komai dai zai zama ƙarshe insha Allah.
Insha Allah. Sannu.
Sannu.
Dama na ce zan duba ki ne, zan koma cikin jin bacci.
To shi kenan. Kada ki manta ki yi nafila kafin ki yi bacci.
Ok to. Sai da safe.
Allah ya kare.
Amin.
Tashi lafiya.
Amin.
Daraja, daraja, daraja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba an lafiya.
Ah, lafiya lau. Oh, ya gida? Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To ka zo?
Eh, na zo.
To bismillah, zauna ga wurina.
Bismillah.
To abin da ya sa na kira ka.
Na'am.
Saboda na tambayi halayenka dan na san a yi mun bincike a kanka. Kuma mutane sun gaya mun halayenka masu kyawawa. To dama haka ake so mutum ya dinga hali mai kyau. Saboda a kowane lokaci akwai abin da za ka zo ka nema.
In bincike ya kama sai ka ga abin ba zai yiwu ba. Amma da Allah ya sa na yi bincike aka gaya min halayenka da masu kyau sosai, don ni ban ga inda aka ɓata ka ba. To kuma na ji daɗin abun. To kuma abu na biyu, da yake ‘yata ta riga ta dage ta ce sai ta yi wannan aikin wasan kwaikwayon. To saboda haka na amince kuma na yadda.
Masha Allah baba, na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki da jin haka.
Masha Allah.
Dan na san Riyana ma idan ta ji wannan, ita ma gaskiya za ta ji daɗi cewa burinta ya cika na zama jaruma. Masha Allah. Dama baba, a baya ku ne ba ku fahimce ni ba, ko kuma in ce ba ku bani lokaci na yi bayani na har yanda zan ganar da ku ba. Saboda wasu ba za su saurari cewa su dai kawai sun ɗauki wasa ko kwaikwayo ko kuma drama, 'yan iska masu rawa wanda ba su san tarbiyyar kansu ba, san darajar kansu ba, ba su san tarbiyya ba. Haka suka ɗauki su, saboda haka ba su sauraron mu su ji me ke tafiya ko me ke faruwa. Sun ɗauka kamar ta dace. Kuma yanzu komi a yi mishi tsari ba kamar da ba. Da wani zai iya kawo wani ba tare da wani bincike ba, kawai a ɗauke shi a zo ana samun wasu matsaloli. Amma yanzu komi ya canza kamar yadda kuka sani a can a da baya, a can baya da. Saboda haka na ce to bari in zo in same ku a can baya ma saboda in sanar da ku da sauran, amma ba ku saurare ni ba.
Gaskiya ne. To ai ni abin da ya sa ka ga kwanakin bayan ma da ka zo ɗin ban saurare ka ba har na kore ka. Saboda duniya ce ta lalace. Ko ba gaskiya ba? Duniya ce ta lalace. Yanzu irin abubuwan da muke gani yaran nan suna yi, 'ya'yan zamanin nan, kaga ba abu mai kyau ba ne. Kuma musulunci, kaga mu addinin mu na musulunci bai yarda da haka ba. Ko ba gaskiya ba? To amma kaga in ka san za ka kiyaye min tarbiyyar 'yata yadda na bata, to wannan ba wani abun nan ba ne.
Insha Allah, kamar yadda kuka ba Riyana tarbiyya, insha Allah za ku same ta a haka.
Masha Allah.
Kuma za mu iya ƙoƙarinmu, insha Allah, da Allah za mu iya ƙoƙarinmu akan haka.
Na gode, haka ne. Na gode.
Yawwa.
Kuma abu na biyu shine cewa Riyana, dan Allah ka kula min da tarbiyyarta. Saboda yarinya ce, kaga dai na ɗaya ba ta da uwa, ni kaɗai, ni ne ubanta, ni ne uwarta. Riyana dai uwarta tun tana jaririya uwarta ta rasu ta bar mata. Allah ya ji kanta da gafara hajiya.
Amin, amin.
Saboda haka dan Allah ka riƙe mun ita da amana. Tarbiyyar da na bata, dan Allah kar ka bari ya rushe. Kuma abu na uku shine cewa in za ka amince, ina son ka yi min wani alkawari, wani alfarma. Ina son za ka auri Riyana.
Baba, insha Allah kamar yadda ka faɗa akan tarbiyya, za ka samu Riyana da tarbiyya ta, za mu iya ƙoƙarinmu.
To alhamdulillah.
Sai dai shi kuma aure da kai magana a kai yanzu. Shi aure ina ganin nufi ne na Allah.
Haka ne.
Ka san Hausa kan cewa matarka kabarinka ko?
Gaskiya ne.
To, in Allah ya nufi Riyana za ta zama matata. Za ta zama. In kuma Allah ya nufi ba matata, duk yanda muka yi, to bayan da za a yi ta zama matata. Saboda haka kaga idan na ce na yi alƙawali, ya zama dole sai na aure ta.
Gaskiya.
Yanzu abin da nake son ku fahimta shine ku bari kawai mu bar ma Allah zaɓi. Ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi duk gaba ɗayan mu.
To ba damuwa yaro, kai ma ai kayi magana. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin, amin baba.
Eh, Allah ya taimake ku kuma Allah ya rufa muku asiri.
Amin baba.
Allah ya kare ku duk inda kuka je, Allah ya kare abubuwan ku.
Amin baba.
Eh, Allah ya sa ku ci riba wannan aikin da kuke.
Amin. Yawwa.
Ka ji ko? Ba komai. Insha Allah ita ma Rihanan zan sanar da ita cewa na riga na amince da ƙudurinta.
To shikenan. Yawwa.
Allah dai ya taimaka muku.
Amin, amin baba.
Alfarma Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gode baba.
Eh, ka ji.
Allah ya taimaka.
Dama kiran da ne maka kenan saboda in sanar da kai.
A gaskiya na ji daɗin haka kuma na gode sosai.
To ba damuwa.
Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Next.
Hajiya, barka ki da zuwa.
Yauwa, barkanmu.
Ko me sunanki?
Sunana Shamsiyat Mustapha.
Shamsiya Mustapha. Kin yi ƙoƙari da har kamfani suka ƙara kiranki zama na biyu. So, Hajiya Shamsiya, ina da ɗan ƙananan tambayoyi da zan yi miki. Yadda kike a matsayinki na actress, a ce na ɗauke ki na kai ki location kuma ba ta ɓangaren company ɗinmu ba. So ya zamanto wasu ne suke son mu ba su actors ɗinmu ko actress ɗinmu su je su yi perform da su. To sai na ɗauke ki na kai ki. So bayan kin je wajen, sai ya zamanto shi director ɗin project ɗin da zaki hau sai ya nuna yana so ya fasikanci da ke. Ya nuna yana so ya fasikanci da ke. Ba idan bai yi fasikancin da ke ba, ba za ma ki yi fim ɗin ba gaba ɗaya. Kuma ke tunda aka baki script kika karanta, kika ga cewa fa kina son ma role ɗin da aka baki. To kuma ga director ya ce kuma sai ya fasikanci da ke. Kuma ma har ya samu goyon baya daga wajen producer. To a matsayinki na ƴa mace, ya kike gani, ta ya za ki ɓullo wa al'amarin?
Gaskiya da farko dai zan yi duk yadda za a yi kan wajen na shawo kan shi darakta ɗin akan gaskiya ni dai ba zan iya ba, saboda a matsayina na ƴa mace zan yi duk abin da zan kare mutuncin kaina. Zan koma gurin ogana in mai bayani kan cewa ga abin da ya buƙata gurina. Idan na ga ogan na kamar sun haɗa kansu ne guri ɗaya, zan yi ƙoƙari in yi nesa da aikin, in ce musu dan Allah su yi haƙuri, ya nemi wani abun a gare ni, a matsayina na ƴa mace zan masa, amma ba wannan ba.
Ok. Bugu da ƙari, ke ce jaruma, sai aka zo daidai lokacin da za a fara wasan. Kin gane? Sai aka samu wata ake son a sa kan wannan aikin da ake son a sa ki. Shin za ki yi haƙuri ne dan a ci gaba da ita ne, ko a'a za ki bar kamfanin ne?
Gaskiya akan haka ba zan ci zan yi fushi in bar ogana ko in ci zan bar kamfanin mu ba. Zan yi ƙoƙari dai duk yadda za a yi na shawo kansu don in ba su haƙuri kan cewa in nusan da su kan cewa abin da ya faru kan taɓa wa mutunci na za a yi na matsayina na ƴa mace. Zan yi ƙoƙari in ba su haƙuri, kuma duk abin da suka nema gurina, idan har bai fi ƙarfi na ba ko zai taɓa wa mutunci na ko addini na ba, zan yi ƙoƙari in musu shi kowanne iri ne. Kuma zan ci gaba da zama cikin kamfanin, amma kuma idan har za a ƙara kawo min irin wannan, zan iya haƙura da wannan aikin gaba ɗaya.
Ok, ba matsala. Hajiya Shamsiya, za a neme ki ke ma.
Shi kenan, na gode. Allah ya sa.
So abin da zan iya kawowa shine zan ji daɗi da kuka ɗauke ni aiki. Idan wani ma yana neman taimako, so zan so shi ma ya samu taimako ta nan ɓangaren.
Rihanna Suleiman Rihanna.
So, Hajiya Rihanna, a matsayinki na ƴa mace kuma musulma, so idan Allah ya sa kika zama jaruma, wane irin gudunmawa ne addininki zai ƙaru da shi?
A gaskiya dai dama iyayena ba su son na zo nan wurin, sai da na roƙe su kuma daga baya sun ka bari na zo. Kuma akan hakan ba zan bari wani abu ya taɓa min mutunci na ba ko kuma addini na. Kuma abin da kuka ce min na yi shi zan yi. To gaskiya ni dai ba zan ce saboda acting ba na bar musulunci ba, kuma ba zan riƙe mutuncin kaina.
Usman Musbahu, da na zama jarumi a cikin wannan fim ɗin. In Allah ya yarda zan gyara wannan abu, zan koya wa mutane wanka, zan koya wa mutane ni da saboda abokanai ma na da zan canza su, zan samu sababbi tunda na shigo sabuwar rayuwa.
Media. Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Media, Hikima Media. Let's go. Daraja, daraja, daraja.
Mutumina, salamu alaikum. An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya garin?
Lafiya lau.
Ya harkokin?
Lafiya lau.
Masha Allah. Ka san ni ko?
Ban san ka ba kam.
Haka ne, ba ka san ni ba. Mutumina, yi haƙuri da Allah, ina son ɗan yi ma 'yan wasu tambayoyi ne, ka gane?
A to ba damuwa, ina ji.
Na farko dai, a wannan area kake?
Nan unguwar nake.
Nan unguwar kake ko? To masha Allah. Akwai wata yarinya ina ganin suna sai da provision, suna da shagon provision a nan unguwar, ina ganin ta can baya ne. Irin 'yar fara haka, ita ba ta da tsawo kuma ba gajera ba.
Nabila kenan ko?
Eh to, eh, Nabila ɗin dai.
Ita ce, na san ta.
Okay. Ka gane ni, na daɗe a nan, na aika yaro a kira min ita, ta ƙi zuwa ne. So ban san abin da aka yi ba.
Gaskiya dai to Nabila dai ba ruwanta da kowa. Baicin gaisuwa kawai.
Sai gaisuwa kawai ta wuce. No wonder na aika a kira min ita har yanzu. No, ka san abin da nake son ka min? Ina son ka samo min lambar ta.
In dai ba damuwa dai ko?
To na yi kama, kalle ni mana, na yi kama da wani wanda zai kawo damuwa?
To ai dole in tambaye ka tunda ban san ka ba ko?
Eh, haka ne, ka yi gaskiya.
Ba damuwa. Insha Allah.
Insha Allah. Yanzu ka san abin da zai faru? Za ka sa min lambar ka a nan. Sai ka yi ƙoƙari ka samo min lambar ta ko?
To shi. Ba damuwa.
To, kaga sai in kira ka mu ringa tattaunawa. Ina jin me ke tafiya ko?
To gashi.
Me zan sa?
Suraju.
Suraju zan sa ko? To yayi, shi kenan Suraju. Yanzu ka gane abin da za a yi? Zan ringa kiran ka. Da Allah ka yi ƙoƙari ka samu min lambar ta.
Ba damuwa.
Sannan duk wani bayan haka na abin da annan, ka gane? Eh, za ka ringa ji na.
To insha Allah.
Bari in ɗan baka wani abu ko ruwa kai ma ka ɗan sha ko. Kai ma babban yaro ne ko sai an baka.
To na gode.
A za ka, to shi kenan. Kaga da ka samu namba da sai a, to bari dai a baka wannan ko?
Yauwa, na gode Alhaji.
Eh, ka riƙa.
Sai an jima.
To sai an jima. Yauwa.
Wai lafiya kai jana ne?
To kai akwai magana da za mu yi ma.
Haba. To wani irin magana ne za mu yi, ba za mu yi a can ba sai har sai mun zo nan wajen?
Kan san abin da ya sa na kira ka ne?
Ina ba ina da Hello? Eh, Abdul ne. Abdul ke magana. Eh, to gaskiya na ɗan manta muryar gaskiya. Oh, sorry. So ya kike, ya garin? Kina son gani na? Ah, in dai kika zo kamfani za ki gani mana. In dai kika zo kamfani za ki gani. Alright, kar ki damu. Alright, ba matsala, sai kin zo kenan. In kika zo kawai ki kira ni. Alright, na gode. Ehem, ina jin ka.
Ka kiran da na ma?
Sai ka faɗa mun.
Dama kiran da na ma kenan. A bisa harkar matan nan yake yi. Kar ka manta ba. A nan kamfani ɗin kai ne celebrity. And then mace za ta iya shafa mutum baƙin kashi ta kowace hanya. Ko ta yi toast ɗinka ne, ko ta same ka cewa tana son ka ne, ba ka ba ta face ba. Ba abin da ba ta iya ba.
Wannan haka ne.
To ni sai sa na kira ka in gaya ma dan ka san me kake yi. And then wannan harkar ma inda hali ma ka ajiye shi gefe. Ka gane?
To ai ka san idan ka tsaya ka kula da harkar celebrities, ka gane? Ba wai kai a matsayinka na celeb wai ko kai ne kake bin matan ba, ka gane? A'a, ita fa mace fa da ta ga an ce kai celeb ne, ka gane, za ga duk inda su dai kawai dai a gansu dai, ko sun kira celeb ko kuma sun ga celeb sun yi hoto ko, ka gane, sun ga kula ba ni nake bin su ba, su suke bi na.
Kuma a haka ma ai muna yi kaɗan kaɗan ai.
A'a, ni dai abin da yasa nake gaya maka, ka dai san me kake yi.
Allah ba matsala. Na ji daɗi da wannan shawarar da ka bani. Ka san duk wanda ya kana irin abubuwan da bai kamata ba har ya kira ka gefe ɗaya kuma ya nuna ma bai kamata ba, kuma kai kanka ka san bai kamata ɗin ba, ka gane? So lallai masoyinka ne. So na gode Ramadan da wannan shawarar da ka bani. So in Allah ya yarda kuma, ka gane?
Ba matsala. Ba matsala.
Za mu yi a hankali.
Allah ya gyara.
Amma
Ni dai ka gyara, ka sake gyarawa dai.
Ba matsala. So mu koma cikin kamfanin ko.
Ba matsala.
Hikima, Media.
Na ji daɗin wannan shawarar da ka
Hikima, Hikima, Media. Media, Hikima, Media. Let's go. Daraja, daraja, daraja.
Ina son za ka auri Riyana.
Malam, ba ni bace, ban san ka ba, baka san ni ba.
Okay. Ka gane ni na daɗe a nan, na aika yaro a kira min ita, ta ƙi zuwa ne, so ban san abin da aka yi ba.
Gaskiya dai to Rabi'a dai ba ruwanta da kowa. Barcin gaisuwa kawai.
Kaga wanda abin ka zai faɗi ya kawo maka, ba a cika samun irin su ba.
Sosai, gaskiya haka ne. So amma kawai ni a wanda nake tunani dai, tunda dai Allah ta ce bata san ka ba, kawai the boss, kawai the best thing ai gwanda mu ce kawai.
Sai na nemo yarinyar nan, sai na nemo gidansu, zaka raka ni.
Kuma me za ka yi da irin waɗannan yaran kuma gida? Kawai the best thing kawai ka yi haƙuri. Tun da dama ta ce bata san ka ba. So ba irin waɗannan yaran ma ya kamata a ce in ma wani abu kake tunanin ko soyayya za ka yi da ita ko abin gaba. So ba ni ganin nake wannan.
Ka san Ka gane su nagari ba inda ba a samun nagari, akwai su cikin masu kuɗi, akwai su cikin talaka, kai dai bari.
Daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.